Mun haɗu ne a gurin da hukuma ta tsara mana ko kuma ta ware mana, inda muke zuwa muna ansar magani na wannan cuta mai karya garkuwar jiki. A gaskiya muna son junanmu, kuma son juna muke wa kanmu irin sosai ɗin nan gaskiya. Domin sau da yawa ina cewa ni dama inda wannan ƙaddara ce sila haɗuwanmu da ita, to ni na gode wa Allah ma da ya ɗora min wannan ƙaddarar, saboda yanda na same ta haka nake son mace ko da ba wannan matsalar. Sannan kuma ni ba wani ne ya haɗa ni da ita ba, ni na ganta, ita ta ganni, har muka ƙulla doguwar soyayya kuma kai ga yin aure.
Ta wace hanya kuka samu shiga tsarin auren gata?
Eh, hakika mun samu shiga ne ta ƙungiyar mu ta NEPWHAN ta Kano State, NEPWHAN Kano State kenan. A ta nan muka samu shiga wannan tsari.
Dama kun san kuna ɗauke da wannan larura mai karya garkuwar jiki, ko kuma sai lokacin da gwajin lafiya na auren gata kuka sani?
A'a, gaskiya mun sani tun ma kafin mu san menene ita wannan matsala ɗin. Duba da daga ni har ita, da ita ma aka haife mu. Ban ji wata fargaba ba, ko in ce ban ji wata fargaba ba ta ɓangaren gwaje-gwaje. Duba da mun san cewa mu ga a layin da muke, kuma an tsara har da wanda suke a cikin layi irin namu. Ba mu ji wata fargaba ba domin mun san cewar za a gani, da ƙwarin gwiwa muka je, kuma mun san ganin ba zai ba mu matsala ba. Illa sauran cututtuka ne muke tunanin ko za a iya gani a jikinmu wanda tunda ba mu san da su ba, kuma aka yi nasara, komai lafiya tsakaninmu.
Gaskiya wani abun ma dai zuwa na Kano da na tashi, wani abun dai shi yake nunnuna min, saboda ni na tashi ban fuskanci me ma yake faruwa ba, saboda mahaifina shi ya dinga ɗawainiya da ni, in lokaci ya yi zai tashi ya bani magani. So dawowa nan na samu kulawa sosai a wajen shi ta shan magani. Sannan kuma ina fatan Allah Ubangiji ya ba mu zuri'a mai albarka, sannan ya ba mu 'ya'ya lafiyayyu. Sannan bana fatan jarrabawan nan da Allah ya ɗora mana a ce mun haifi yaro shi ma ya zo ya tashi da shi.
Ango, wani shiri kuke da shi misali ga yaran da kuke da burin idan Allah ya baku nan gaba? Wani shiri kuke da shi na ganin cewa sun kuɓuta da wannan jarabawa da Allah ya muku na wannan larura mai karya garkuwar jiki?
Eh, hakika wannan shiri a bayyane yake a gare mu. Kamar yadda kai min wannan tambayar, ita ma ta yi mini ina ga shekaran jiya. To duba da ni masani ne a ɓangaren kuma sosai. Ba ma ni ba, wasu ma mu muke ɗora su akan hanyar da 'ya'yan nasu ba su samu ba. Abu ne a buɗe wanda ba a samu in dai mutum ya bi wasu hanyoyi da wasu dokoki da wasu ƙa'idoji da ake gindayawa a cikin asibiti. Hakika za ku haifi yaranku lafiya ƙalau, babu abin da zai same su in dai kun bi wannan tsarin. To ni na san tsarin kuma ni nake ɗora wasu ma a kai. To kaga in muka bi ta wannan hanya, already ni dama a shirye nake da kula da lafiyar yarana. Duk wanda ka ga ya ɗauki wannan matsalar a wajen a gare shi kamar babban matsala, to wallahi bai san ta ba ne ba. Ko da yaushe idan na shiga asibiti, na shiga clinic, inda an samu sabon patient, ina zama da shi in yi mishi bayanin da zai kwantar mai da hankali saboda bai san me yake ciki ba. Hakika ita wannan matsala mai karya garkuwar jiki matsala ce, amma a cikin matsaloli ƙarama ce. Idan ka ɗauko ciwon hanta, ka ɗauko ciwon ƙoda, ka ɗauko ciwon siga, ciwon zuciya, hawan jini ma wanda kake gani ya fi HIV illa. To amma duba da mutane da yawa ba su san wannan matsalar ba, sai suke ɗauka wannan matsalar tafi kowacce, duba da sunan da aka yi mata a baya, tana kashewa ko makamancin haka. Duk wanda ya gani yana ɗauke da wannan matsala fa ba a ce mishi ya daina cin wannan, ya ci wannan, kar ya ci wannan, ya ci wannan, kar ya ci wannan. Komai za ka iya ci saboda lafiyarka ne. Amma in ka ɗauko siga, hanta da sauransu, likita yana gindaya maka wani abun da ba za ka ci ba. Idan kuma ka ci, za fa ka samu matsala. Na ɗaya kenan bambancin su da ita wannan problem ɗin. Wannan problem ɗin, in dai za ka sha maganin shi akan ƙa'ida, kan lokacin da ka zaɓa, kai kake zaɓen lokaci ma da kanka. Inda za ka sha shi akan lokaci, sannan za ka kula da inda kake ajiye shi. To akwai wani gwaji da ake yi mai ana ce mishi viral load.
Wannan viral load naka zai dinga sauka ne, zai dinga sauka ne. Ko da ƙwayan ciwon ka ya kai ƙwaya dubu kaza, to zai dinga sauka ne in dai za ka kula da wannan abubuwan ƙwaya biyu. Zai kai matakin da wata rana za a ce maka ya kai 20. Zai kai wata rana za a ce maka ya je matakin zero. To a wani matakin zero ma muna ƙara ba wa mutane shawara saboda ba su sani ba. In wani ya zo matakin zero nan, yana iya zuwa a mai test ma a ce mai negative, babu. Saboda mataki ne ya kai na wanda shi ba zai cutar da wanda yake da ciwon ba, balle ya cutar da wani wanda ba shi da ciwon. Ma'ana, ko da aure yayi, matarsa ba za ta ɗauka ta gare shi ba ko da ya aure negative. To amma wasu sai su dinga ganin cewa tunda an kai matakin zero ya zama negative, sai su daina amfani da magani. A'a, in ka daina amfani da magani shekara ɗaya, wani ma baya kaiwa shekara, wani shekara 2, to zai taru ne ciwon saboda karuwa yake. In ya taru, in ya maka bindiga kuma a jikinka, to sai dai Allah ya kiyaye, ko ka sa ko a rai ko a mutu. To ko da yaushe muna faɗa mutane, duk wanda ya samu wannan matsalar kar ya ɗauka wata gagarumar matsala ce. Matuƙar ka kula da maganinka, wallahi mai lafiya ma sai ka fi shi lafiya, domin za ka iya shekara guda ko shekara 2 gyangen ko ciwon kai ba kai ba. A wannan bikin nawa, abin da ban taɓa mantawa ba, yanda aka yi min gangami daga asibitoci da dama, daga wani state ɗin ma, tun da kamar yadda na faɗa maka na yi suna yanzu ta fannin wayannan abubuwa na ba da shawarwari, wasu ma duk ban san su ba. Wallahi sun mun kara, an zo an taya ni murna kuma an taya ni farin ciki kuma na ji daɗi. Wannan ba zan taɓa manta da shi ba.
Amarya, 'ya'ya nawa kike da fatan ki samu a rayuwa?
'Ya'ya biyu.
Biyu kawai. To gaskiya kamar da kace mu amsa a tare, ni ina son 'ya'ya da yawa.